A cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya soke yaƙin kamfen zaɓe na ƙasar wanda ya kamata a soma gudanar da shi tun a farkon watan Fabrairu na shekara ta 2024, wanda kuma daga bisani za a soma zaɓen a ranar 25 ga watan Fabrairu. Yayi wannan sanarwa ce a jajibirin yaƙin kamfen. Shin koya 'yan ƙasar ta Nijar ke kallon wannan lamarin?
Macky Sall da kun sani, da lokacin da zaɓe ya kusa, akwai kandida huɗu ko uku ma za na cewa Usman Sonko da Ɗiyan Abdullahi Wade da wancan kandida gudan ya yi komi ya huda cikin tahiyan kokowa. Duk wannan kasa sun gane ya so ya raba su ne, ba su bi su ba. Sai kuma ya sa kandida'in nashi. Kandida'in nashi da an kai zaɓe, premier zaɓe, ya gani da mutanen an ci gaba an kare zaɓen nan deuxième tour, mutanen nan bai samu mulki kenan, za su ba mulki. Shi yasa ya ba tahiyan nan. Tahiyan nan da ya bata dan saboda ko shi bai nan ya kawo mulkin da sojawa wanda zai sa sojawan su su yi juyin mulki, kuma zai shirya kanda wanda zai sa kuma a yi a murji mutane kuma a sashi. To insha Allah wannan bai faruwa. Kuma da ya sallake ranar zaɓen, ƙasa bai amince ba, kundin tsarin mulki ƙasa bai amince ba, sun huɗu takarda shi kan sun ce zancen da president ya huda bai aiki kenan. Kuma ne kai president shugaban ƙasa, an kasan su ce takardan ka bace kenan, an deja an har saɓani.
Maître Wade ne tsohon shugaban ƙasa, ya ce mutumin ba kusan shi ne ba. Ya ce babu error ɗin da Senegalese za su yi sai su zaɓi mutumin ga, tunda sai ya gwada musu shi ko wane ne. To yanzu ni abun da yake bani mamaki, wai shin sai da wannan ina yake? Ina Union European? Ina su ce? Da yanzu dai ai mu an ce sojawa ne sun zo sun kwati mulki ko, to shi coup d'état constitutionnel ne ya yi. Amma Allah dai ya sa Conseil constitutionnel wannan, juge wannan suna shi, Allah ya sa musu albarka, tunda sun zo sun yi raba gardama. Ba kai ne za ka tashi ka ce a ni wanga ba ni shi sai lokaci kaza. Kenan ka baka kanka lokaci. Yanzu ba shi nan sun zo sun yi gudu, sun samu sanction, sun yi kaza kaza. Wane ne ya ji maganar su? Mun gaya muku mun ce sai da wannan da Union African wannan da wani union, dukkan su munafikai ne, syndicat ne na karya, ba na 'yan kasa ne ba, nasu ne su can shugabanni.
Bayan ya samu matsin lamba, ya sake dawo da zaɓen a ƙarshen wannan shekara, ma'ana a cikin watan Disamba na shekara ta 2024, wanda a ganin hukumar kolu ta shari'a cewa da Cour Constitutionnelle ta ƙasar Senegal ta ke wannan batun na shugaban ƙasa baya cikin tsarin dokokin ƙasar ta Senegal.